Alƙawarin Masoya, littafi na 43. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafi Alƙawarin Masoya, littafi na 43. A littafin da ya gabata, littafi na 42, mun dakata ne daidai inda ko baka faɗa masa ba ni ba zan amince ba. Juyawa dukkaninsu suka yi, wa za su gani ne na ce wacce ma ke tsaye riƙe da ƙofa, ga dukkanin alama ma ta jima a wajen. Sai hawaye yake bin kumatunta, bata taɓa tsammanin hakan daga wajen Lab ba. Wai zub da ciki. Miƙewa ya ce, ciki kam tun da ni na ce kuma a zubar, ko ya'ya 100 ne kike so daga baya ma haifa, amma ban da yanzu, don kwata-kwata shekaru na ma nawa ne da zan kakkaɓa ma kaina 'ya'ya. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Lab, ba zan taɓa zubar da cikin nan ba, domin dai shi kaɗai ne ya rage min wanda ma zan ɗaga hannuwa na nuna na ce ga dangi na nan. Ban da kowa nawa sai shi ɗaya. Zan zubar ne in kuma ban da rabon samun wasu fa a cikin duniya sai wannan. Kai kana da daman ƙara aure, amma ni har abada ka cuce ni. Zan riƙe duk abin da na haifa ko da kuwa baka so, ni mai iya cewa ba ɗanka ba ne. Ni zan zamo masa uwa da uba, ba zan ji kunya ba. Amma wallahi ban da zancen zubarwa, ina son jini na, ina son cikina, ko da kuwa kowa ma zai guje ni. Miƙewa Lab ɗin yayi yana nuna kansa, kana ya ce, ni kike gaya wa haka? An gaya maka Lab, na gaya maka, in dai akan cikin nan ne, to na ce bana buƙatar cikin. Ni ina ruwana, kuma daga yau ina so ka manta cewa akwai aure a tsakankaninmu da kai. Haka zalika ba zan ƙara cin abin da ya zamo naka ba, muddin ma dai zan ci yaron cikina ya rayu. Juyawa ta yi ta bar ɗakin tana kuka, kallon sa Ade cikin tausayin su duka, don wallahi sun bashi tausayi, ya ce, Lab, kar ka kuskura ka sake zancen zub da cikin nan. Ita ce uwa, ita ce ke da ra'ayin haihuwa ko a'a, don haka ma ka zamo kawai mai adalci. Kar fa ka manta ko a addinin ku haramun ne ma abortion. Ka kula da ita Lab, ka tausaya mata. Daga haka shi ma saka kai bar ɗakin. Har yamma Lab ɗin na ɗakinsa, magariba ne na yayi sallah, miƙewa yayi shigo toilet. Wanka yayi ya fito ya sanya kaya, fita yayi a ɗakin. Ya leƙa kicin ɗin ya ga komai neat, babu komai, alamar dai Ninna ta gyara komai, ta ɗau wani dai abu. Shi ma ɗaukan wani abu yayi ya fita ya sayo musu abinci laida guda biyu, buɗe ƙofar ɗakin nata yayi ya shiga, zaune take da kayan da suka dawo daga asibiti, ko canza ma bata yi ba, idanuwanta jajur, da gani ka san kuka tun da safe da take har yanzu bata daina ba. Shigowarsa bai sa ta motsa daga inda take ba, aje laidan yayi ba tare da yayi magana ba ya fita a ɗakin. Washe gari da safe kamar yadda ya je mata ya aje mata laidan haka ya zo ya gani, da mamaki yake kallon sa, sai kuma ma ya kasa haƙuri ya saka hannu ya ɗago blanket ɗin. Kwance take amma bata ɗago ba. Me ya hana ki cin abinci? Babu abin da ya shafe ka, ba kuma abin da ya shafe ka ba ne. Abin da ya shafe ni ne, ba kana ikirarin cewa, sai ta yi saurin cewa ba kana yayi saurin cewa, kina ikirarin kina son abin da ke cikin ki ko? Shine kike son kashe shi da yunwa? Eh? Wani kallo ta masa sai kuma kawai ta yi shiru. Babu ruwanka da ya ma mutu ko kuma ya yi rai. Ai kai farin ciki ya kama ka. Kuma farin ciki ya kamata kai. Sai kuma ma ta miƙe ta shiga toilet tare da banko masa ƙofa. Fita ya ɗakin ya wuce flat na Adewale, zaune ya same shi yana karyawa, abincin gabansa ya ɗiba da yawa kaɗan ya fara ɗiba yana kaiwa. Ya tafi ɗakin nan na ya ajiye mata ya bar gidan. Haka suka ci gaba da rayuwa, kwata-kwata nan na ta ɗauke wuta faɗan mai ciki. Ba ta shiga harkar Lab, abincin ma ba don kar ta mutu ba da yunwa ba wallahi da ba za ta ci ba. Gashi in ta dafa da kanta ma baya mata daɗi a baki, amma da ta ga dai uwar bari ci take yi, shi kuma ma bai fasa kawo mata ba. Tun tana ɗari-ɗari kar ya sa mata maganin zub da ciki har ta cire tunanin abun a ranta, amma san ma bata yarda sun sake kwana ɗaki ɗaya ba. Ta tattara shi ne ta watsar, duk lokacin da ta ji sha'awa na taso mata sai dai kawai ta shiga ruwan ɗumi, shi ma baya wani isar da ita. Iyakanta kawai dai ta ɗan samu dai ɗan abun da abun nan ɗin dai kawai dai shikenan. Wasan Lab ya fara yin gaba-gaba, don ma yanzu yana iya barin ƙasan Amerika ya tafi har wata ƙasa ƙwallo. Sai dai kan duk lokacin da zai tafi zai bar wa Ade nauyin kula da cin Ninna, kuma ma babu laifi shi ma yana iya bakin ƙoƙarinsa. Yau ta kama ranar Monday, Ninna ce ta fito daga ɗakin ta sanye da sika da riga, ta ɗau jakanta ta rataya a kafaɗa, sai takalmi ta flat, gashinta a sake har gadon baya. Fitowa ta yi daga fat nasu ta shiga compound na gidan. Lab da ke zaune a waje yana shan iska miƙewa ya ganin ta a tsaye a bakin titi. Ina zaki? Kawai da fuska ta yi ba tare da ta yi magana ba. Ba magana nake miki ba.
Nan ma shiru ta masa, ta tare tazi za ta shiga, hannu suka fisgo ta, saura kaɗan ta buge da murfin da ta buɗe janta. Janta ya fara yi suka koma cikin gida. Cikin ɓacin ya ce, har ma zan na tambayar ki kina raina min wayo, ina za ki a haka babu lulluɓi? Ka ga Lab, bai son surutu da ranan, ban son surutu da ranan nan. Akan me ma zan faɗa maka ma inda zani? Maganan lulluɓi kuma ni ba musulma ba ce. Ɗaga ta yayi sama sama suka koma ciki. Hijab ƙarami ya ɗauka ya saka mata tare da ƙwace jakan, buɗewa ya ganin takardun asibiti ne hannunta kawai da ya kama ya riƙe jakan. Ɗaya kuma hannunsa suka fita daga ɗakin. A asibiti lab ɗin ya wuce da ita aka mata awo, ba ƙaramin shauƙi ya shiga ba lokacin da likitan ke sanar da su tagwaye ne a cikin Ninna, amma bai wani nuna murna a fili ba. Wayar sai ɗauka ya ɗauki hoton na'ura da ya nuna yaran ɓaro-ɓaro suna kwance ga su nan mitsi-mitsi da su. Sun kai kimanin wata 6. Kana ya ɗauke ta tana zaune a kan gado lokacin likita na mata bayani ya haɗa likitan da shi. Lokacin likita yana mata bayani ya haɗa har da likitan ya ɗauke su hoto. Lokacin sai dariya take, don wallahi ita abun ma dariya ya bata. Don kwata-kwata ba za ta wuce shekaru 19 ba a lokacin. Suna fitowa suka samu wata mata da miji zaune suna jiran su su fita su ma su shiga. Cikin matan ya ɗan girma don zai kai kimanin wata 8 ko ma ya kai 9. Sai kallon su mata da mijin suke, shi dai Lab bai ce komai ba. Ya kama hannuwanta suka fita. Salon ya kai ta aka wanke mata kai da ƙafa ya biya duka. Don haka lokacin nata ya lokacin komai nata ya fita reras. Kowa ya ganta ya ga mai ciki, ga ta nan ga jikinta ya ƙara girma, ga ta nan ta zama mai har ma wani guru-guru cikinta ke yi. Ga haske wanda ma bai sani ba ba zai tsammaci ma ba ta haɗa dangi da ba, wanda ma bai santa ma ba zai taɓa tsammatan cewa ta haɗa dangi da baƙaƙen fata 'yan Najeriya ba. Sulab an kammala exam na ƙarshen shekara kuma na canza aji. Sun samu dogon hutu na ƙarshen shekara tun da 'yan Najeriya suka ji kammala exam nasu, sai suka sauraron ranar da uban gayya zai ce za su kama hanya. Labi ya yi kuɗi iya kuɗi, yanzu har ya mallaki gidan kansa a Turai da motoci, sai dai kan har gobe ba su dawo normal da Ninna ba. Lokacin da ya ji buƙatar matar shi ya tashi ya sa shi a gaba ya je neman haƙƙinsa, ta ce bata san zancen ba. Shikenan shi ma ya aje ta a gefe ya saka karatu a gaba. Kuma alhamdulillah abin da ake tsammani shi ya samu. Yau sati guda da kammala jarabawa, zaune yake a falo shi da Ade suna hiran wasan da lab ɗin ya buga a nan. Ade ke kawo masa mazancen komawarsu gida. Gaskiya Ade, ka yi tafiyar ka kawai, ni wallahi ba zan iya zuwa ko ina ba. Da mamaki Ade ce, saboda me? Saboda ba zan iya tafiya na bar Labiba da cikin wata 8 ba a jikinta. Kar fa ka manta dogon hutu muka samu, aƙalla za mu kai sati 2 zuwa 3. Ai, wata 2 zuwa 3. Ka gani? Na san halin da za ta shiga bayan babu mu, wallahi wallahi. A'a, ka ga Lab, bai kamata ka musu haka ba fa. Na san kana da uzuri a gabanka, amma fa ka sani su ma suna da haƙƙi a kanka. Mamu shekara guda bata saka ka idanuwanta ba. Haka ma Rab tuni sun ma koma Najeriya, kai ake jira. Wai Ade, da wani yare ne ma zan maka bayani ka fahimta? Na ce maka ba zan iya tafiya na bar Ninna ba. Na faɗa maka ba zan tafi na barta ba. A'a. Amma Lab, tunda Allah ya hore maka, why not ka samu wata dattijuwan baturiya ta zauna ta kula maka da ita, ko haihuwar ce ma ya tashi ai akwai wata a kusa ko? Wani banzan kallo Lab ɗin ya masa irin na baka da hankalin nan. A ta zan bar matata a hannun Bayahudiya? Sallan ma haifa min yara guda biyu ta saɓe ɗaya ta gudu, ko an ce su ko a ce min ma sun mutu saboda ma bata da tsayayye, gwara ma ina nan ai. Shiru Ade yayi har Lab ɗin ya gama surutunsa kafin nan ya ce, to ni dai kan ina kewar ƙasata kuma zan je na ga iyayena. Allah ya ba da sa'a, babu inda zani har sai na ga magudan jini na a doron ƙasa. Yanzu me zaka ce musu a matsayin excuse naka? Cewa zan yi muna da wasa a France kawai. Shine abin da Ade ya ce suka ci gaba da hira. Nana da ke cikin kicin tana jin duk abin da ke faruwa sosai, ta ji zuciyarta ta yi sanyi jin Lab ɗin har yanzu ya damu da lafiyarta. Ko da yake ai ya damu da lafiyarta. Bai damu da lafiyarta ba. Ai da ya damu da lafiyarta da bai damu da lafiyarta ba, ai da ta ji da ma bai damu da lafiyarta ba, ai da ta jima ma da barin duniya. Ko mu ce da ta jima ma da barin yayi ne ma oho. Ba ma wannan ba, ai da bai damu da lafiyarta ba da yanzu ba ta gidan shi. Ta yadda Lab na son ta ba wasa ba, kuma ta amince da cewar Lab ɗin yana ba ta kulawa 100 bisa dubu.
Allah sarki, Lab bai sanar da gida ba zai dawo ba har sai da Adewale ya koma Najeriya kafin nan ya sanar da su. Sosai ran mami ya ɓaci, ta yi ta faɗa kan wasan banza zai ƙi ya dawo gida, haƙuri kawai da ya bata. Yau tun safe Lab ɗin suka shirya da shi da Nina za su tafi hospital. Cikin nan gashi nan ya zama ya yi tirim a gaba. Sanye take da polon wando sai riga baƙa har ma gwiwa mai ɗan dogon hannu. Cikin nan nata ya yi gaba. Ta yafa gyale. Ta sanya boot a kafarta. Lab ma sanye yake da ƙananuwan kaya. Mota ya buɗe mata ta shiga suka wuce hospital. Suna isa, face mask ya ɗauka ya sa gudun ma kada mutane su soma ɗaukar su hoto a watsa a duniya ya shiga uku, tunda yanzu shi ma ya zama popular. Ko ina ya shiga hotunansa ake, kuma ko ina ya shiga ana maganansa. Yau ma an yi sa'a sun haɗu da mutumin da suke yawan haɗuwa da su in sun je asibiti awo, matarsa mai ciki, amma yau sun haɗu da su ne lokacin da suke shirin shiga mota. Sai ga matar da mijin, sai wata tsohuwa da baby a hannunta. Daga gani haihuwa matar ta yi, kuma ma an sallame su daga asibiti. Suka nufi motar su su ma ba tare da sun ma kula da su Lab ɗin ba, duk da dama duk haɗuwarsu ba sa magana, duk da baƙaƙen fata ne, sai dai kan su rinƙa kallon su Lab ɗin. Shi kuma kallon ke hana musu magana, tunda dai bariki ne, kowa zaman kanshi yake, ba irin Najeriya ba ne mutum zai ce wane ya ganni bai gaishe ni ba. To wannan ba haka yake ba, amma ga dukkanin alamu dai suna yi musu kallon sani. Shiga nan na ta Lab ɗin ya shiga har ya tada motar baya ya zare face mask ɗinsa fuskarsa, sai kuma ma ya tsaya ganin motar gayin ta ƙi ma tashi. Gashi lokaci ɗaya aka fara yayyafi. Fitowa suka yi daga motar za su koma cikin hospital ɗin. Ai da sauri Lab ɗin ya fita a motar sa haɗe da musu sallama. Da mamaki mijin ya amsa haɗe da bashi hannuwa suka sake gaisawa. Kafin na Lab ya ce in babu damuwa su zo su shiga ya rage musu hanya mana. Tsohuwar ta soki, amma daga da ta ganin na a cikin motar sai ta amince suka shiga baya ga baki ɗayansu. Lab ya ja mota. Kamar na san fuskar nan taka, in ma ban manta ba kamar Hassan Lab ko? Gyaɗa kai kawai Lab ɗin yayi. Wow, gaskiya na ji daɗin haɗuwa da kai. Ni sunana Muhammad Awal, wannan iyali na ce Hauwa, amma ana kiranta da Jidda, sai mama ta gata. Ni ma haka, shine abin da Lab ɗin ya ce. Shiru mutumin yayi ganin kamar Lab baya son hiran. Tsohuwar kan ma kasa haƙuri ta ce, yaro, wannan ƴar uwarka ce? Saboda ita haka kawai ta ji ma ta ƙosa ta ji menene ma tsakankanin su, tunda matar ɗanta ta ce mata ai suna haɗuwa ne da su a hospital sa'i da lokaci suna zuwa. Har Lab ɗin ya buɗe baki zai ce matarsa ne, Ninna ta riga shi da cewa ƙanina ne. Wani kallo Lab ɗin ya mata amma bai ce mata komai ba. Ya ji matar na Hausa da ɗanta, don a zatonta ko sunan na ma ba sa jin Hausa, don ma ba su ma yi kama ma da yaren 'yan Najeriya ba. Ninna ta fi mata kama da irin 'yan Ethiopian nan har da ma Lab ɗin ma. Duk da ne baƙi ne amma kyakkyawa ne sosai. Gulmansu ita da matarsa suka fara, tana cewa ai wallahi ita ma sai ta yi tunani, sannan ta yi tunanin ko irin 'yan uwan nan ne, amma me yasa ma kullum ma Lab ke rakota. Da sauri mijin ya ce gaskiya mama ya kamata ma ku yi shiru. Babu daɗi kuna cikin mutane kuma kuna yin maganar su. Za ku kalli sun kun yi magana kuna jifan su da tambaya, babu daɗi, bai yi kyau ba. Murmushi Lab ɗin yayi dan ma ya san Ninna ba wani fahimtar Hausan take ba. Mata tsohuwan nan ne ta sake jefa ma Ninna tambaya ta ce aiko gaskiya yayi tsawon ƙafa, dube shi fa kamar wani yayanki. Amma ku 'yan Ethiopia ne ko? Haba dan Allah mama, ki shiru mana. Yaron ya tare ta da sauri. Lab ma ya juyo yayi ya ɗan kalle su kana ya ce muna tafiya, ba ku faɗa min adres naku ba. Faɗa masa suka yi, da mamaki yake kallon su don kuwa gidansa ne manne da na mutumin, amma bai ce musu suna waje ɗaya ba don ma baya fatan yayi maƙwabtaka da tsohuwar nan sarkin surutu. Wuce ƙofar gidansa Lab ɗin ya tsaya ƙofar gidan mutumin, buɗe ƙofar suka yi suka fito, miƙa wa tsohuwar lema yayi cikin motar, dama yana da lema a cikin motarsa. Gudun ma sanyi kada ma ya kama baby. Sai a lokacin ma ya musu barka da samun haihuwa, ita ma Ninna ta musu barka har da ma karɓan baby ta yi ta kalla kafin nan ta maida musu yaron su. Namban Lab mutumin ya karɓa yana ta godiya, kana suka shiga ciki. Lab kan ma reverse ya nufi nasu gidan. Tun da cikin nan na ya shiga wata 9 shikenan Lab ya tattara wasan ƙwallon ƙafa ya aje a gefe ya koma zaman gida tun babu makaranta sun dama babu makaranta suna jiran lokacin haihuwarta. Yau tun safe Lab ɗin ya ce Ninna ta shirya bayan sun yi breakfast. Shiryawa suka yi. Suka fita za su je su yi sayayyan kayan yara da za su sayo. Iya yi ta masa list ya je shi kaɗai, ta ce shi kan ita kan a'a baya ƙaunar yaran, shi da baya ƙaunar yaran Me ya san ma zai saya musu? Ai ba zai saya musu ma abu mai kyau ba. Lokacin da suka fito kamfan, ganin da gaske za ta bishin ya sa ta tsayawa, ya ce, "Amma so kike ma ki je ki haihu akan hanya ne ko me? Ai dakta ya ce saura 2 weeks." Dariya da dariya ya ce, "Wai ke kin ma amince da maganar dakta? Ko yau ɗin nan Allah ya nufa za ki haihu, wallahi za ki haihu." Da masifa ta ce, "Ko ma me za ka ce, ka ce sai na je." Abunka da gidan Turawa na wancan gidan na kallon wannan kawai da cikin magana suka jima an kwala masa kira. Yana juya da mamaki, ba kowa bane sai tsohuwan nan tsaye a baranda tana murmushi tare da tafa hannaye. Daga nesa ya ji muryarta kamar ma an sa lasifika tsabar ƙarfi, tana cewa, "Dama nan ne gidanku? Ɗan bal, ban sani ba ai, da na rinka shigowa ma na huta da zaman kaɗaici. Kaga bana da kowa, sai rinka zuwa wurin mamanka." Murmushi Lab yake aiko da sauri matan kan ta zagayo daga cikin gidansu zuwa na su Lab ɗin tana washe baki. Ta ce, "Ina za ku je ne, ko asibiti ne?" "A'a mama, za mu je sayayyan kayan babies ne." Ninna bata amsa ba, kama baki kawai ta ce, "Yanzu da cikin nan ne zaki fita wani sayayyan? Ai sai dai ku zo na raka ku mu je, ki zauna ina zaɓar miki." Lahab bai so ba, amma ba yanda ya iya, haka matan nan ta bi su, tafiya suke ta yi sai surutu ita kuma take musu kamar me. Suna isa mall, Ninna ta nemi waje ta zauna, tsohuwa da Lahab ne kawai suka dinga soma jidan kaya. "Mama, kayan tagwaye zaki ɗauka komai guda biyu?" Ganin ta soma zaɓen sutura guda ɗaya. To, ta ce ta soma ɗaukan na jarirai guda biyu, amma da mace ko namiji? Mace da namiji ne? Dariya sosai Lahab ɗin ya kama da ya ɗauki gadon yara ya kai, sai bargo da set na fida. Duk abin da jarirai za su buƙata sai da Lab ɗin suka saya. Ya kashe kuɗi kusan naira miliyan 1 a kayan yara kaɗai, sai ya yan suturu ɗaya da ya siya wa Ninna kala 10. Tsohuwar ma ya sai mata kayan yara, ya ce ta kai ma jikokinta in ta koma Najeriya. Aiko ta ji daɗi ainun sosai. Yawo suka yi ba na wasa ba, sai kusan yamma likis suka kama hanyar gida. Mama na baya, Ninna na gaba da Lab. Tunda suka nufo layin suka hango 'yan sanda a tsaye suna magana da Muhammad da matarsa, duk suna waje, da gani dai a cikin tashin hankali suke. Tunda motar ta nufi ƙofar gidansu suke bin su da kallo. Ba ma kamar lokacin da mama ta buɗe ƙofar da sauri Muhammad ya nufe ta yana tambayar ta, "Mama, ina kika shiga? Kin san halin da muka shiga kuwa?" "Haba mama, dan Allah, nan fa ba Najeriya bane." Fitowa Lab ɗin yayi ganin yadda ran Muhammad ɗin ya ɓaci sosai, dan mama kam buɗe but ta yi na mota ta ɗau laidan da Lab ɗin ya saya mata tana masa godiya, ta yi cikin gida ta bar su tsaye a waje. Haƙuri Lab ɗin ya baiwa Muhammad tare da faɗa masa dalilin da ya sa ta bi su. Sai anan Muhammad ɗin ya saki ransa tare da cewa babu komai, ya san halin mama sarai. Sallaman 'yan sandan yayi tun daga an ga wanda ake nema. Cikin gida Lab ɗin ya shiga. Ninna da ƙyar take taka ƙasa ta fito a motar, ƙafafuwanta sun yi mugun kumbura kamar me. Takawa take a hankali har ta shiga falo. Kayan Lab ya rinƙa ɗauka one by one yana ajewa, ya je ya dawo, sai da ya kwashe su tas kana ya rufe mota ya shiga gidan. Har a lokacin Ninna na zaune a falo bata tashi ba. Ɗakin sa ya shiga ya wanka tare da ɗauro alwala yayi sallar magariba. Ya fito a ɗakin har ma lokacin tana zaune a falo sai haɗa zufa take yi. Matsowa ya kusa da ita yana tambayar ta, "Lafiya?" "Ƙafafuna ke min ciwo, wayyo Allah ƙirjina ya yi min nauyi, wayyo Allah ƙafata, wayyo bayana, wayyo Allah na." "To ba dole yi miki nauyi ba Labiba, sai da na hana ki fita, amma saboda tsabar taurin kai sai da ma kika fita ko?" Ita dai bata ce komai ba. Hannu ya saka ya zame wandon jikin shi ya gyara abin da zai gyara, kana ya zame wandon jikinta ya ja shi ƙasa ya cire mata wandon, ya yi rage daga ita sai polon riga, don ya riga da dama ya cire gilantin lokacin. Takalmin kafanta ya cire, ya zare socks ɗinta duka, dukawa ya ɗauke ta aje ta a bathroom ya haɗa mata ruwan wanka, kana ya zare rigar nata da underwear, ita ma bata masa musu ba, dan ma jikin nata gabaki ɗaya bata jin sa normal. Rigan jikinsa ya zare ya rage daga shi sai dogon wando, wanka ya soma mata, yana gama mata ya ɗaura mata tawul kana ya aje ta. Ruwan zafi ya haɗa a baf ya ɗauko ƙafa ya saka a ciki yana dannawa. Sosai ya ɗumama ƙafafuwanta kafin nan ya ɗauke ta sai cikin ɗaki. Aje ta ya akan gado, ya ɗau filo babba ya ɗaura ƙafarta akan filo ɗin. Cream ya ɗauka yana shafa mata ko za ta ji ɗan sauƙin ƙafa. Duk abin da yake mata nan ba sa ko ga maciji, shiru ne kawai kamar ma wasu kurame haka suke zaune. Shi kuma tamkar wani bawa haka yake bauta mata.
Miƙewa ya ɗauko kayan baccinta, dogon riga ya saka mata, kana ya kwantar da ita ya sanya mata socks na bacci. Ya tashi zai fita a ɗakin, hannu ta saka ta kama nashi hannu, amma ba ta yi magana ba, sai kuma ta ce, "Idan ma abinci zaka sayo to ka bari kawai dai, a ƙoshi nake ni, bana jin yunwa." Zame hannuwansa ya ce, "Na sani, in na kawo kada ki cikin jiko." Sai ya saka kai kawai ya yi ficewarsa a gidan. Yana fitowa falo ya waro ido ganin tsohuwan nan da ke falo ta wani rungumo kuloli a hannu. Dan kallonsa ta yi, sai kuma ma ta ce, "Dan bal, ai na jima a falon nan naku, na ita sallama shiru shiru, shine na ce taima sallama kuke, bari ma na jira ku." Lab kan ɗan kunya ya ji ganin ma babu riga a jikinsa, da sauri ya buɗe ƙofar ɗakinsa ya shiga, riga ya ɗauka ya dawo falo, zama ya yana gaida ta, amsawa ta yi, kana ta aje kulan haɗe da cewa, "Wannan abincin garinmu ne, tuwon masara miyar luwashi da kifi har da ma gyaɗa. Miyar lawashi da kifi har da ma gyaɗa. Ka san lokacin da aka ce min Hauwa'u za ta haihu, duk sai da ma na tanadi ma abincin masu jego na taho da shi. Shine na ce to bari na zuba wa yayarka mai sunanta." Dafe kai Lab ɗin ya ce, "Labiba? Labiba kuma suna ne? Wani irin suna ne haka? Ina ma laifin a ƙara sama da Habiban? Ai yafi. Labiba kuma? A'a." Miƙewa ya ɗau kulan, kana ya ce mata sun gode, sai kuma ma ya juya zai bar falo. Am na ce ba, ina mamar taku? Ina mai cikin kuma? Mama duk suna bacci ne ai. Bacci kuma haka da isha'in nan? Ko da yake na sani ko ƴan gayu ne ku. Ku ga dukkanin alamu ma ku ƴan gayu ne abunku, babu ruwanku, kullum a hutu. Shiru yayi yana ci gaba da tafiya da abincin, ya saka hannuwa zai buɗe ƙofar ɗakin, daidai lokacin nan na mata buɗe ƙofar za ta fita. Jin surutai kaɗan kaɗan a falo. "Lai, kin tashi?" Mama ta ce cikin farin ciki. Ƙarasowa falon nan na ta zo ta zauna a ƙasan kafet, da sauri mama ta ɗau filin kujera tana cewa maza maza ta tashi ta sa mata, babu kyau tana zama ɗabas a ƙasa haka. Shi dai Lab ɗin na tsaye da kula a hannu, Ninna na ta hira da mama. Miƙewa mama ta yi ta nufe shi, hannu ta saka ta ƙwace kulan ta zo ta aje a gaban Ninna, babu tambaya ta nufi kicin wai za ta ɗauko plate. Kallon Ninna yayi ya ce, "Ki yi taka tsantsan da wannan mata, kin ji na faɗa miki." Shiru ta masa har ma maman ta dawo, iba mata tuwo ta yi da miya, Ninna kan ma sosai ta zage ta yi ta cin abinta suna hira, rabonta da cin irin wannan abinci har an ma fi shekara. Lab na ɗaki a kwance yana jin surutansu a falo har kusan ƙarfe 10 na dare mama bata koma ba. Ya zuba wa sarautar Allah ido kawai ya ga iya gudun ruwansu. Nokin na ƙofa ya ji aka yi, da sauri ya miƙe ya fito falo, kallon mama yayi wacce ma ta kwanta akan kujera har da ma filo ana ta hira. Bude ƙofar yayi, Muhammad ne nan dai Muhammad ya sa ta a gaba suka bar gidan. Duk da ranta bai so ba. Washe gari da safe Lab ɗin na gida, da gangan ya sa wa ƙofar suke gudun ma kada mama ta sake dawowa. Da misalin ƙarfe 3 na yamma ya tafi airport ɗauko Ade. Da dare zaune suke dukkaninsu a falo ana hiran yaushe gamo. A nan ne Ade ke ba su labarin Najeriya, jakansa ɗaya da ya shigo falon da su da shi ya jawo, buɗewa ya ɗauko leda babba baƙi. Ledan ya buɗe ya fito da magani ƙulli ƙulli yana cewa, "Ga wannan goggoji ce ta ban, wai in ji malam Ninna tana sha a shayi ko kunu, sai kuma wannan ya ce na wanka ne. Wayannan kuma ya ce wai in ta haihu a baiwa yaran su sha kafin na a fara ba su nono, a haɗa musu da ruwan zamzam." Da mamaki Lab ya ce, "Ya aka yi malam ya san tana da ciki ne wai?" Wallahu alamun, shine abun da Ade ya ce, sai kuma ma ya ɗauko wani laidan ya ce, "Gashi, in ji Mubina a baka." Dariya Lab ɗin ya ce, "A lallai big aunty, gabaki ɗaya na ma manta ma da ita wallahi, amma yanzu ta yi aure ko?" Girgiza kai Ade ya ce, "Bata yi ba." "To ya maganar soyayyar ku?" Kai fa dai Lab wasa kake ko? Ai ni ina gama na ma haƙura kawai dai. Wannan karon ma wulaƙanci na tara, sai da ma na zo mata ma ban kwana na samu fuskar da ta ce min wai na kawo maka saƙo. Amma wallahi na faɗa ma in ka kalla abubuwan da ta rinƙa yi min sai ka tausaya min. Buɗe leta Lab ɗin yayi, gaisuwa ne sai kuma ma namban ta da ta aje masa a ƙarshe tare da fatan alkhairi. Murmushi kawai yayi lokacin da ya gama karantawa, yana ɗago kai suka ido huɗu da Ninna da ke hararansa da ido kamar ma za su ɓulɓulo waje. Miƙewa ta yi cakal-cakal irin su masu cikin nan tana tafiya, kuma kun san masu ciki haka za su ta tura shi a gaba suna ta tutturawa tamkar masu tura baro, cakwal cakwal cakwal.
Kallon juna kawai are suka yi, sai kuma malam ɗin ya ɗau laidan magani ya bi ta cikin ɗakin. Zaune ya same ta ta haɗa gabas da yamma, zama ya bakin gado da mamaki yake tambaya ta me ya ɓata mata rai. Ture hannunsa ta yi a cikin jikinta. Ta kwanta haɗe da jan bargo, bata ƙara magana ba. Aje maganganun yayi a gefe ya fita ɗakin. Aje magungunan yayi a gefe, ba maganganun ba, magungunan ne nake so in faɗi. Yawa da misalin 8 na dare nan na miƙewa ta yi jin ƙara buɗe ƙofar da aka yi da kuma rufewa a ɗakin. Directly ta wuce, buɗewa ta yi ta shiga, sannan ta shiga dube-duben abin da take nema. Da sauri ta ɗau letan da ke kan gado ta warware, kana ta soma karantawa. Cikin haushi ta yayyaga fefan tana jan tsaki. Daga ido za ta yi suka yi four eyes da lab da ke tsaye har da haɗe hannuwa da ke tsaye ya haɗe hannuwansa guda biyu yana kallon ikon Allah, kuma yana jiran ya ga menene zai faru. Babbar magana, dama kishi ne ya kama kike da kike da ciki kuma kike cewa ba za ki tafi da yaran ki, ki haƙura da shi duk irin kulawa da yake baki. Ko da yake dama a ce su mata idan suka yi ciki ai wani abu ne yake faruwa da su, sai ka kalli suna yin faɗa da mazajen, wai yaran ne tun suna ciki. Ya yaro yana ciki zai kama faɗa da baban shi? Kuna ta ba yara sharri, wallahi ku daina ba yara sharri. Sai ka kalli suna faɗa da mutane, wai sai su ce wai yaran ne. Wani yara kina faɗa da mutum kawai kishi ne da wasu abubuwa kawai kin sauya ke wani cewa wani yara. Ni dai babu ruwana. Allah Ubangiji ka tsare mu, kare mu ma mu zo lokacin mu kalla haka a hana mu shigowa ɗaki mu dawo kwana a falo. Allah Ubangiji ya kai mu lokacin da rai da lafiya. Ina nufin lokacin da za mu haɗa littafi na 44 fa nake nufi. Kun gane a idan na ga mutane da fasara yanzu haka sai ka kalli kayi wani abu sai a ce wani abu kake nufi. Don haka ni dai Allah ya kai mu lokacin da zan karanto na 44 nake nufi.